Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasaharsu a ɓangaren rayuwa. Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasaharsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.
Masu kallon mu, barkanku da kasancewa da mu a cikin shirin Dandalin Matasa. Kamar yadda muka sani, shirin Dandalin Matasa shiri ne da yake ɗauko abubuwa daban-daban da suka shafi rayuwar matasa domin tattaunawa. Idan matsala ce, mu ga yadda za a shawo kan wannan matsalar. A tare da ni yau ina tare da manyan baƙi, ga Malam Abba Gabari.
Assalamu alaikum.
Sannan kuma ga Malam Abdullahi Madugu.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Ina muku barka da zuwa wannan shiri na Dandalin Matasa.
So muna godiya.
To, yau shirin Dandalin Matasa za mu tattauna ne akan abin da ya shafi karatu a hannun matasa. Shin matasan da muke rayuwa da su a yau suna karatu ko ba sa yi? To, kafin mu shiga ɗaya bayan ɗaya abubuwan da muke ɗauke da su, za mu fara da farko. Akwai abin da mutanen da suke harkar karatu suke kira ɗabi'ar karatu, kamar reading culture. Mutum ya zamanto yana babu abin da yake ɗebe mai kewa kamar ya ji yana karatu. Malam Abba, idan zan fara da kai, shi wannan ɗabi'a ta son karatu mecece ita?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Da Hausa ko kuma in ce a taƙaice, shi abin da ake kiransa da reading culture, ko kuma in ce ɗabi'ar karatu, shine mutum ya ɗauki karatu ya zamana wani shine kamar wani sashi na rayuwarsa, na ɗabi'arsa. Kamar inda kullum za ka ɗan kunna waƙa ka ji ta, zamana misali idan ka kullum waƙa ce wannan ɗin mai ɗebe maka kewa, to karatu, to shi kuma mai reading culture karatu shi yake ɗebe masa kewa.
Gaskiya ne.
Shi ne kamar inda aka ce to abubuwa ne ƙwaya biyu, da akwai reading karatu da kuma culture. Ita kuma culture nan fa ba sa wannan kaya ba, ɗabi'ar wanda ya zama rayuwarka, sashi ne na rayuwarka, shine wannan abin da ake kiransa da reading culture. To yaya wannan shi reading culture ɗin shi yake? Shi reading culture shine in mutum zai wannan ɗau littafi ko zai ɗauki abu ko ya shiga intanet ya yi googling ɗin wani ɗan research ya karanta shi ya fahimce shi, ba wai karatun aku ba kawai na karanta shi fir wannan ko ban gane shi yau ba tare da fahimta ba.
ba tare da na fahimci me ake ciki.
Ka karanta shi tare da kana jin daɗi, kuma ya zamana shi ne zai ɗebe maka kewa, shi zai zama abokin shawarar ka, shi zai zama mai guiding ɗinka a rayuwa, wanda zai ringa shiryar da kai zuwa abubuwa masu kyau, ko kuma shi ne wurin source ɗinka, wani masdar ɗinka na samun wasu bayanai da wasu wannan da wasu abubuwa. To nan sai ka zama, to nan shi ne ka zama ka samu reading culture. Wannan dai shi ne reading culture a taƙaice.
To Malam Abba, muna godiya. To Malam Abdullahi, idan na dawo ɓangaren ka, mun ji bayanin mecece ɗabi'a da mutum zai sabar wa kanshi ta karatu, ya zamanto karatu ya zama wani hali nashi wanda duk ko da damuwa ya shiga, in ya fara karatu zai zama ya ɗebe mai wannan kewar, ya ji gaba ɗaya wannan karatun duk ya ɗebe mai wannan damuwar da yake ciki. To Malam Abdullahi, a yaushe mutum yake iya samun wannan ɗabi'a ta karatu? Ko ko kawai da ka ga dama za ka samu?
So assalamu alaikum masu kallon mu da kuma 'yan uwana.
Wa alaikum assalam.
A wannan tambayar ta Malam Rabi'u tambaya ce mai mahimmanci, kuma tabbas mutum reading culture koyarsa ake yi. Ana koyarsa ne tun daga nursery school, primary, secondary, har tertiary level. So amma wasu sukan koye shi yayin da suka gama secondary, wani ma ya shiga irin adult education literacy ɗin nan kamar da ake yi yanzu. Za mu ga sun yawaita a jihar Kano yanzu, muna da su. Wani ma ɗan kasuwa ne sai ya ga ya zauna ya koyi wannan reading culture ganin ya girma da dai sauransu. So abin da nake nufi a nan shine malamai suna ba da gudunmuwa 100% tun daga yaro yana ƙanƙani. Masana da yawa sun yi magana Reading culture zai kasance kamar a adapting ko kuma koyo ko kuma naƙaltar harshe. Yayin da aka ce an haifi yaro wata 9 a duniya, shekara 1, shekara 2, to wani yaron tun daga wannan lokacin yake fara koyon yare. Iyayensa suke fara training ɗin shi akan koyon yare. Tun yana ji bai san me ake nufi ba, har ya fara gane me ake nufi, shi ma ya fara kwaikwaya. To malamai sukan ba yara tun daga nursery, ko in ce kindergarten. So tun daga nan suna ba yara littattafai. Kamar misali, akwai wasu littattafai da aka quantitative ne, nursery rhymes, wa 'yan waƙoƙi haka.
Za ga mai ɗauke da
Yawa, da 'yan hotuna da waye, akwai picture text akai.
Hotuna ya fi yawa a ciki.
Yawa.
Wani ma kaga ba ma rubutu a jiki gaba ɗaya, sai hotuna.
Yawa, to kaga duk da wani yaro ya fara, idansa ya dan fara samun wani abu sabo da bai taba gani ba. Maybe a gidansu ba a yi, amma a makaranta an zo an bashi littattafai manya visibly wanda zai iya gani. To tun daga wannan stage ɗin yaro ana bashi wannan training ɗin, ya zo gama nursery ya san ya samu littafi, ko baya ganewa, ko baya gane me ake cewa, kawai tun daga wannan lokacin ya fara adopting wannan yaren, most especially commonly yanzu English ko Arabic. Makaranta ce yanzu gashi akwai makarantu a jihar Kano zaga wanda suke koyar da Arabic da English. In ka je makarantar, English and Arabic su ne medium of instruction, language ake amfani da su don a koyar. So don haka tun daga yaro nan zai fara koyar letters a rubuce, fara karanta su, then words, three letter words kamar yadda suke a nursery da primary. Daga nan ya zo sentences, jimloli kenan. Dan daga nan yaro yana fara ai gane abin da ai kaza wane, kamar for example ka ɗau Arabic, bari wa biba, conversations, a kamar a muƙala kenan, ko za mu ce da Larabci ana cewa muhadara haka, ko kamar abin da muke tattauna ya. So haka shi ma Turanci akwai conversations. To daga nan yaro yana karanta, yana appreciating. Kamar mun duba na Arabic muna da bari wa biba, ko ba haka ba? Sannan a Najeriya wanda suke koyan Larabci as a second language, yes. Haka kuma mu a harshen Turanci akwai marubuta da dama da suke rubuta conversations. For example, ni ma a littafai na akwai littafi wurin guda biyu zuwa uku duk da na rubuta wannan makalolin. Yana jan hankalin yaro ko kuma mai koyon Turanci a farko ya fara runguman karatu. That is reading culture. Daga nan girma ya zo secondary, ana ba short stories yana karantawa. Daga short stories, novella, shine wanda littafin da bai kai a rubutun zube babba ba. Rubutun zube ne takaitaccen labarai. Daga nan sai zamanto novel. Daga novel shine kamar mai feji 300, 500, 1000 ma ɗaya. To hankali a hankali yaro mutum yake koya, babba ko yaro, a hankali a hankali. In yara ne yawanci wanda suke makarantar lilo, makarantar private school ake cewa, ko makarantar da akwai lilo a ciki, wanda to tun daga na yawanci za ga ana takura musu. Yawanci duk yaran da suke zuwa private school za ga suna da wannan littattafan. Sai ga yaro jakarsa ɗin ɗimi compared to wasu wanda suke zuwa public school, ba sa samun wannan dama. I am sorry to say, shi sa za ga ɗan mai da gata za ga ya fi adopt reading culture earlier da sau da wuri kafin ɗan malam, ɗan gidan malam babba. To da irin wannan mu mun ɗan experience wannan, ba mu samu reading culture sai da muka ma girma. Wallahi sai da muka girma, malam, ba mu samu dinga to ba makarantar lilo muka yi ba. So da irin wannan yanzu in mun duba za mu ga cewa private school suna ƙoƙari wurin wannan. Yaro sai list of books, nursery, primary, secondary, yaro siya siya. To ka tun daga wannan stage yaro ko ba zai fahimci me ake ba, ana bashi wannan abubuwa. To da ma a ce private and public school ɗinmu za a mai da hankali wannan, ko da gwamnati za ta ɗau nauyin yaro ya karatu kyauta, to iyaye mu ƙoƙari mu saiwa yara littattafai da za su taimaka malamai domin su koya musu from wannan age din. To da wannan za ga yaro ya tashi da son karatu. Wallahi malam, I could remember lokacin na fara pre NCE na a FCE Kano, nakan samu, ina gwagwarmayar koyon Turanci a lokacin, nakan samu magazine, jarida ce wacce aka ci sai aka yar, zan zo in ɗauka in sa kujera a ƙofar gida ina karanta Turanci, wanda lokacin Turanci ke koya.
Ban ma san me nake karantawa ban san ko ni a lokacin an ce mun dole in ina son in turanci sai na karatu. Kuma ni I lose tun ina abin na rasa. Malam, saboda rashin reading culture hadda muke cin jarabawa.
Subhanallah.
So kaga duk irin wannan malamai da alhamdulillah suna iya yin su. To amma mai encouragement ne babu na parental cases, tun daga ce daga iyaye wasu dinga ɗaukar nauyi suna soya a yan su littattafai. Mu alhamdulillah iyayen mu sun yi dogo. To amma wasu iyayen, malam, sai ga ana ta gwagwarmaya da su. Shi kuma malami ba zai taɓa cimma manufarsa ta canja yaro from negative to positive. Da ba shi da abu ya sa ya dinga abu mai kyau, ɗabi'a ce mai kyau. Saboda malam, kafin maybe ban sani ko za ka tambaya muhimmancin da ɗalibi zai samu ko mutum idan ya koyi wannan abin aliya.
A za mu zo wannan insha Dawo kanka, Malam Abba.
Za a zo ko? To, salamu alaikum.
Ka ji muna magana ta yaya mutum zai koyi reading culture, wato ɗabi'a ta karatu. Ban sani ba ko kana da abin da zaka faɗa kafin mu je tambaya ta gaba.
To shi kenan dai, assalamu alaikum. Shi dai reading culture, in mutum in yana so ya fara shi, ya dace wannan fara shi tun daga kamar in ce vernacular literature, bi ma'ana littafinmu na Hausa, littattafan wanda ake yin su da Hausa, Bahaushe ne shi, irin su tsofaffi ma kamar irin Magana Jari, idan ka karanta shi za ka ga mai very interesting.
Hikimomi na da abubuwa da wa'azuzzuka
Yawwa, hikimomi. In ya burge ka, to za ka je ka nemo na biyu. In ya burge ka, za ka nemo na uku. Idan ka nemo na uku, za ka je ka nemo kuma wani marubucin. To idan har ka fara tun daga
Na harshen ka kenan.
Na yaranka, to wannan shi zai baka damar ka fara yin na wanda ma ba na yaranka ba. Mu mun fara ne da irin su Maliku Saifi da irin su Sadauki. Muna yin wannan har muka zo Magana Jari, da muka zo wannan, muka zo na yaƙi. To a dai muna secondary aka ba mu syllabus din cewa yana part of our syllabus sai mun karanta Things Fall Apart da The Passport of Malam Iliya. A lokacin da muka buɗe tun daga fejin farko ma muka ga wasu mu san komai ba.
Subhanallah.
Muka je muka yi ta daruri ga wahala, to sai ba su gano cewa farawa daga littafi mai tsauri shi zai yi discouraging ɗinka.
Mai sauƙi.
Sai muka koma, sai muka nemo wani littafi wai shi Chike and the River. To da yake wannan ya fi wancan sauƙi, muna duba kamus mai Hausa da Turanci. In muka gane, to in ba mu gane ba, mu ji tambayi waɗanda suka yi girme mu. A haka to lokacin da muka fara jin daɗin shi reading culture ɗin shi shine in aka zo in ana baka labari kan ko wani abu ko ƙabila ko wani abu, sai ka ce ai na karanta a littafi kaza, wane da wane yayi kaza, yayi kaza, har yayi succeeding, shi ma wane yayi kaza. To wannan shi zai baka dama. Kamar inda Malam Madugu ya faɗa kan cewa karatun jarida, mun ta kai a da muna zuwa kasuwar Kurmi siyo jarida tsohuwa akan ₦5. In muka siyo ta da ta naira 5 ta masu ƙosai.
Irin yadda masu ƙosai ɗin nan da masu nama suke siya.
Sai mu dubo wacce take recent one, wacce take ta kwana ko ta kamar su sati 2 ko sati 1. In muka siyo, za mu zo mu ringa dubawa, mun gane fa ba mu gane ba, kawai dai burin mu shine mu nemo wasu baƙin kalmomi, baƙon sentence, inda ake yin wannan sentence. To haka haka wannan, to abin to haka haka muna yi ko muka samu masu ƙarfafa mana gwiwa. In dai har babu mai ya ƙarfafa maka gwiwa, kila ko ka daina. Amma misali iyaye, iyaye su suke da dauri dai mai girma, ko su suke da role dai da za su ringa su suke da rawar da za su taka.
Wato su suke da babbar rawar da za su taka wajen
In ɗanka ne, maimakon kullum fai fai zamana kana kunna wa yaro TV, to ɗauki wani lokacin, ɗauki ɗan ƙaramin littafin tatsuniyoyi, karanta wa yaron nan. Yana ji, yana jin daɗi, sai mutum ka ce karanta mun ne ma. Yana karantawa kana tashin sa. To tun daga wannan sai ka fara ɗauko masa irin su AC masu sauƙi, littafi ɗan labarai, kai ma kana karanta masa mai sauƙi. Kalmar fa da bai fi gane, ka ce masa kalma kaza ita ce wannan kaza, sentence ɗinta ga yanda ake yin ta.
Kana yi masa, kana yi masa, to in ya zama ya saba yana jin daɗi, ya zama nishaɗi ne a gurinsa. To ana nan ana nan shi zai ce mai siyo min baba, sai siyo min littafi mai kaza, ina son karanta littafi kaza, a ƙarshen littafi kaza na ga an yi tallan littafi kaza, ko kuma in ka sayi jarida ba shi wani article ko wani column wanda aka yi, in ya wannan karanta shi, ai abu ne wanda bai faru ko kuma aka tattauna shi a ƙasa. In ya karanta shi, dan yi wa yaron bayani dan kaɗan cewa ai abin da karanta shi, me Me ka fahimta a ciki?
Ka fahimta a ciki.
Zai ce maka ai ban fahimci ko kaza. Sai ce to ai abu kaza ana kuma magana ne a dunkule. Zai ƙara komawa ya ƙara karantawa. In ya karanta sai ya nemo wannan abu, wannan sharhin nan da masa a taƙaice.
Da kai mai.
To yana yi, yana yi, yana yi haka, to wannan daɗin wannan abu da abin nan shi zai sa shi ma ya zama me ya samu reading culture din. Sannan malamai gaskiya suna da role wurin koya wa yara reading culture. Su ya dace a ce su ringa janyo yara a jiki, suna ba su littafi, suna ba su jaridu, newspapers ko kuma magazines kan cewa su ringa wannan karantawa. Zai suna zuwa suna fa wannan fitar da abubuwan da suka fahimta a ciki.
abubuwan da suka fahimta a ciki.
To in yaro in ya zama na shi matsalar shine shi reading culture ba a so ka tirsasa wa yaro. In ka tirsasa wa yaro, zai zama yana yi ne saboda wannan tirsasa wannan. Amma idan kana bin sa a hankali a hankali, kana jawo shi, wani dan karanta wannan, ai abin da ka ga wannan ina, ai duk abin da ka yi a duniyar nan karatu ne, saboda Allah subhanahu wa ta'ala cewa ikra bismi rabbikal ladzi khalaq.
Gaskiya.
Karanta ya ce masa, ba cewa aka yi saurari ba. Ka dinga nuna masa cewa advantage din ya karanta ya fi ya zauna ya saurara.
Ya dinga Gaskiya.
Sannan ƙarya ta fi yawa a kan me najiwa ne ya ce. In karatu ne ya faɗa ma, ana cewa gaskiya kamar littafi. Shi karatu ya fi gaskiya. Ko jarida ce, kafin dai ga dai an yi sharri, an yi ƙarya, to da wahala za a ga me gaskiyar ta fi, saboda za a ɗauka ne shekara da shekaru wannan abu yana circulating a cikin al'umma.
Ana tuna wannan abu.
To wannan shine dai abin da ke gani ya dace.
To Malam Abba, muna godiya. Malam Abdullahi, idan na dawo ɓangaren ka, wataƙila mutum ne iri na, ya riga ya girma kuma bai saba wannan harkar karance-karancen ba. To kuma yanzu yana so ya fara. To shin ya makara ko kuwa akwai yiwuwar cewa shi ma zai iya koya bayan ya girma?
Gaskiya ne, Malam Rabi'u. Bari in fara da ce maka ko ni salon magana da Hausa suke amfani da shi, suke cewa gemu baya hana ilimi. So duk girman mutum bai wuce ya koya ba. Kuma abin da za mu fahimta a nan shine, yanzu gashi nan akwai makarantu kamar yadda na gaya ma Aliya, akwai adult literacy academics da muke da su yanzu a jihar Kano, wanda ni ma ina da ɗaya. Muna ta training ɗin manya-manyan mutane domin su samu wannan culture, al'ada ta karatu. In daina yin turanci, in muka ce reading culture, al'ada ta karatu, sai mutum yana da wannan ɗabi'ar ko al'ada ta wannan karatu. So don haka alhamdulillah, alhamdulillah, yanzu za a gani manyan mutane, wani yana kasuwa, wani yana ofis ɗinsa, za ga yana karatu. To kaga wannan shine fact in ji bature kenan. So don haka ga masu sauraro, mutum bai makara ba duk girmansa. Kuma Bahaushe yana da wannan salon maganar, gemu baya hana ilimi. In baka da wannan al'adar, ka tashi ka nema. Dalili shine shi mai karatu tunaninsa daban yake, shi mai karatu ɗabi'arsa daban take, shi mai karatu ba za ka taɓa ji yana munafuncin wani ba. Shi mai karatu tunaninsa daban yake, shi mai karatu ya ce yake shigarsa daban yake, shi mai karatu zaman lafiya yake. Dalili saboda me? Ya karanta, ya samu ilimi na wasu wanda suka gabata, wanda suka
Sharrin wanda baya ƙila ba mamaki za abubuwa daban-daban, fitintunu ƙarshen da suka kaya a cikin littattafai da karance-karancen da
Yawwa, kamar yacce mun karanta littattafai mun gani da dama, shi duk inda zaman lafiya yake to yana tare da mai karatu. Baya yadda ana yin wani abu wanda ba shi kenan ba da shi. Shi abin da yake always yana yadda ne da ci gaban al'umma da kuma ci gaban rayuwarsu. Don haka Mutum bai makara ba. Mutum yana da sha'awa ya je ya nemi makarantun nan Adult Literacy Academy ɗinnan da muke da su a jihar Kano da kuma faɗin ƙasa baki ɗaya, ko in ce Afirka ma baki, tunda muna Afirka TV. So don haka mu je, saboda matsalolin mu shine yawanci sai ga mutum in ya girma, ko ka tara kuɗi, ko ka tara kaza, ko aiki ya ma, wai ka ce ba za ka yi karatu ba. A yi dalili shine in ka ce ba za ka yi karatu ba, shi karatu ana yin sa don zaman lafiya, don jin daɗi, don nishaɗi, don ilimi. Wallahi malam, duk matsalar da ka shiga ta rayuwa, in har dai kana karatu kuma ka girma baka je ka nemi yacce za ka yi karatun ba, to fa akwai matsala. Kana shiga matsala za ka warware, za ka Allah zai baka wani tunani da za ka experience a littafi kaza, haka similar ta faru da wani dan wasan character kenan, bari ai ga solution. Don haka ina mai ba mu shawara kuma ina mai gaya mana cewar tabbas reading culture ba shi da tsoho, ba shi da yaro. Yanzu ma za mu iya rungumarsa.
Na'am, to Malam Abba Gabari, bara in ƙara dawowa ɓangaren ka. Kasancewa wannan shiri na matasa ne.
Eh, haka ne.
Wai wace irin gudunmawa matasan da suke karatu suke iya ba wa al'ummarsu? Misali a ce ƙasar nan muna da makaranta da yawa matasa. Ko akwai wani irin gudunmawa da za su iya ba wa al'umma, ko kuwa sai dai su ta faman karantun kawai, ba wani gudunmawa da za su iya bayarwa?
Alhamdulillah. Shi dai karatu, kamar inda Malam Madugu ya ce, shi karatu kullum yana guiding ɗinka ne into positive things, wannan abubuwa ijabi.
To abubuwa masu amfani.
Abubuwa masu amfani, masu kyau wannan. Kuma a yanzu muna cikin karnin hadi 20 ko kuma in ce the 21st century. An samu ci gaba wanda su na bayanmu, iyayenmu da kakanninmu, su ba su same shi ba. Za ka yi mamaki yanzu idan za ka hawo Facebook, akwai pages, akwai mutane za ka su manyan mutane, lecturori ne wasunsu, wasu manyan MDs ne, wasu za ga manyan masu centers ne, wasu kuma za ga ganin su ma fa za ka ma iya ɗaukar shekara ai ishe ma ba gan su ba. Amma me za ka gan su sun zauna sun ɓata lokacin su sun yi dogon rubutu a shafinsu na yaɗa zumunta, a dandalin yaɗa zumunta. To abin haushi, abin takaici shine za ga samarin mu su ba wannan ne a gaban su ba. A kawai su ba shi bane ba, su sun fi so abubuwan da yake zama kamar entertainment. Amma me, ko da misali ba a ce ina yin Facebook awa 3 a kullum, in na ɗauki minti 30 kawai zan duba daktawa ne, malam wane da malam wane me ya rubuta. Za a ga dai duk wanda aka ce maka daktawa ne, malam wane, ka san fa ba zai Rubutun shirme ba.
Ba zai rubutun shirme ba.
To ko da shi kullum zaka ringa ɗauka kana yin minti 5 5 5, su nawa kenan? Sai cikin minti 30 nawa kenan?
Ka samu wajen mutum shida.
Mutum shida. Ka ga ɗauka wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, ka yi screenshot, ka kama ajiye shi, ka ƙara dubawa. To ilimin da za mu samu yana da yawa, saboda duk wasu fitintunu da zaka ga an haura gidan wane, an yi mutum ya zama ɗan zaman banza, ko mutum ya ƙi wannan, za ga duk rashin karatu ne. In za ka yi wannan karatu, na je na karanta pages, akwai ma pages za ka gansu sun ce kawai sponsor ne kawai. Su suka fa biya daloli aka ɗora wannan tallan nan. Za ka ga an sa inda za ka yi, misali inda za ka fara business ba sai ka sha wahala ba. As a graduate, na je NYSC, idan misali a ce tun daga level 1 ina bin wa'annan abubuwan nan, fejikan mutane scholars suna cewa wane zan ga wane, dole za ga suna rubutu kan matasa da ci gaban su da neman na kai. To za ga me dan kuɗin da za ka samu NYSC ɗin nan a ciki, dole a Facebook ɗin nan ba za dai a ce kai sati ɗaya ba ga inda za a koya maka ɗan kasuwanci ko da ɗan kaɗan, inda za ka tsaya daga kanka ba. Ka je NYSC an koya maka sa'id 'yar sana'an nan wa da aka yi sati 2. Bayan ka fito ka ɗan fara wannan practicing ɗinta, ka gama service babu aiki, ka zo wannan karatun nan naka shi zai baka wannan ɗin nan, shi zai taimaka maka wurin ka ga ka fara ɗan kasuwancin nan. Duk wanda da kaji ya ce ai sai dai in a mutu, sai dai idan sama ta taɗe ta ƙasa, sai ka san me, kawai ɗan zaman banza ne fa shi da wannan komai, shi yake son wannan fitina. Amma duk ɗan kasuwa ba zai taɓa so fa ga an sa curfew ba, ba zai taɓa so fa ga faɗan yan daba ba, saboda me? Shi abin da yake tunani shine in aka zo in aka ƙona Shagon fa. In aka yi sata fa.
Kaga shi aka cuta.
Idan aka kullum kasuwanci ba kai kenan me ko da bai wannan bai reading culture din me shi me ko da fa baka je ka koya ka zauna da wani ya koya maka wannan kasuwancin ba, ya ce maka ga dabaru, reading culture ɗin nan da zaka samu ka ɗau littafi, jarida, abubuwa da aka rubuta, wasu suka rubuta, suka yaɗa shi, in zaka duba shi me za ga me ka samu ilimi kana ke a kyauta a gida, ba sai ka kashe sisi ba, tun da yanzu ma fa Facebook ma ana yin free basic ma na kyauta. A kyauta kenan, a kyauta ka samu ababen da
Kafin mu je irin karatuttukan da ake yi a Facebook ko abubuwa dandalin sada zumunta na kyauta, bara mu je hutun rabin lokaci, in ya so in ya dawo sai mu ɗora. Masu kallo, kar ku manta kuna tare da shirin Dandalin Matasa, da fatan za ku biyo mu a bayan hutun rabin lokaci. Wassalamu alaikum.
Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.